A ɗazu ne muka ci karo da wani labari na Ɗan Bilki Kwamanda kan rikicinsu da gwamnan jihar Kaduna, a inda aka gan shi a hannun jami'an tsaro dumu-dumu a jihar Kaduna. Da tsakar dare suka kama shi da laifin cin zarafin gwamnan jihar Kaduna tare da lakaɗa masa shegen duka, a inda suka tuhume shi da cin zarafin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Suka yi masa tambayoyi kan cewa me dalilin shigowansa Kaduna da kuma cin zarafin gwamnan jihar Kaduna. Shin shi ɗan Kaduna ne ko ɗan Kano ne? Ya amsa da cewa shi ɗan Kano ne. A cikin bidiyon dai an gan shi da ɗaure da ankof a hannunsa, kamar yadda za mu bayyana muku yadda abin ya kaya a cikin bidiyo. Da kuma bayan abin ya wakana na dukansa, ya bayyana dalili da yasa suka kama shi kuma suka duke shi. A inda za mu bayyana muku dukkanin wannan dalilai a cikin wannan bidiyo. Don haka mutane kowanne yana tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari. Amma dai bari mu bakku da wannan sauti nasa don ku ji al'amarin yadda ya faru.
Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear, Abdul, yana clear. Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
San duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu handcuff, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi min wannan wulaƙanci, duka da bulala, duka da ko ina. Haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini, suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin handcuff, suka ɗauki mukullin handcuff, suka kwaɓe mana handcuff. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen. Suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na.
Bayan haka dai ana ci gaba da martani tsakanin mutanen jihar Kano da 'yan Kaduna. A inda mutanen jihar Kano suka yi Allah wadai da wannan aika-aika da 'yan sanda suka yi. A inda suka bayyana wannan abin a matsayin rashin adalci da kuma rashin sani ya kamata. Shi dai Ɗan Bilki Kwamanda ya ƙware wajen ƙalubalantar 'yan siyasa da kuma yin adawa da su a harkar siyasa. Kuma 'yan siyasa da dama na ɗaukar nauyinsa domin ciccikan wasu ɓangarori na 'yan adawa. A inda lamarin nasu yanzu ya fada kan gwamnan jihar Kaduna. A inda ya je ci zarafin gwamnan jihar Kaduna, 'yan sandan jihar Kaduna suka zo suka bi shi, suka kama shi, suka sa mai ankwa. Domin su ba za su lamunci cin zarafin gwamnan jihar su ba. A inda suke cewa abubuwan da yake a jihar Kano ba za su yarda da shi a jihar Kaduna ba. Tunda shi ba ɗan jihar Kaduna ba ne, bai kamata ya riƙa sanya baki a harkokin jihar Kaduna ba. A inda 'yan Kano suka dinga tofin alatsi ne da Allah wadai ga gwamnatin jihar Kaduna, a inda suka bayyana cewa wannan al'amari dai ya saba wa ka'ida. Domin idan an kama mutum da laifi, kotu ake kai shi. Amma haka kawai dai suka ɗau mataki a kan shi ba tare da an kai shi kotu ba. Don haka wannan ya saba wa tsarin demokuraɗiyya da tsarin da ake mulki a ƙasan da shi. Shi yasa mutane da dama suka dinga Allah wadai. A yayin da wasu ɓangare na mutane kuma suka dinga san barka. Domin kuwa Ɗan Bilki Kwamandan ya saba kutsawa cikin abubuwan da ba su shafe shi ba, da abubuwan da ba da zurfin ilimi a kai, musamman ma kan al'amarin Nijar. Sun kafsa da mutanen Nijar, a inda suka dinga maida masa da zafin martani. A ƙarƙashin haka ne dai Ɗan Bilki Kwamanda yake yawan shiga harkokin 'yan siyasa, wanda yanzu ga abin da ta jawo mishi. Duk da kasantuwar cewa abin da suka yi ya saba wa doka, domin doka ba ta yadda ka hukunta mutum ba tare da ka kai shi kotu ba. Don haka yanzu dai Ɗan Bilki Kwamandan ya bayyana cewa zai iya gane wasu a cikinsu. To dai ana jira a ji wani irin mataki za a ɗauka dangane da haka. In ba a manta ba ma, gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin Abba, ta taɓa sa an kulle shi har a kai shi gidan yari. Daga baya aka je aka yi belinsa dangane da wasu kalamai da ya yi na tunzura al'umma.
Kan cewa za a yi fito a yi bore ko a yi wani abubuwa wanda ya saɓa wa ka'ida a jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ta fi so ta fusata dangane da kalaman nasa, har ta sa aka yanke masa hukuncin tafiya gidan yari, wanda daga bisani aka dawo dai aka yi belinsa, wanda magana ta mutu zuwa yau. Don haka dai yana tunanin cewa wasu al'amuran zai iya zuwa wasu jihohin ya ci gaba da yinsa ba tare da ya samu tsaiko ba, amma sai gashi al'amarin ya zo ya juye da shi, an ci zarafinsa a bainan jama'a, kuma an yaɗa bidiyon kafafen sada zumunta. Wannan al'amari dai mutane na ta tofa albarkacin bakin su, kowa da nashi ra'ayin. Wasu suna jin daɗi, wasu suna jin haushi. Kasantuwar dai mutum ne dattijo, bai kamata a mishi irin wannan cin zarafi a bainan jama'a ba, duk da kasantuwar dai har yanzu ba a bayyana wani irin cin zarafi wa gwamnan jihar Kaduna ba. Shi yasa aka dinga Allah wadai da wannan lamari. To dai za mu ci gaba da saurarawa mu ji karashin abubuwan da za su biyo baya, domin san dai akwai magana a ƙasa dangane da wannan lamari. 'Yan Kano dai suna Allah wadai, saboda kasantuwar ma ana samun wasu 'yan jihohin shiga cikin harkan jihar Kano, amma jihar Kano ba su taɓa ɗaukan mataki ba saboda an musu katsalandan a harkokinsu. Ita dai demokuraɗiyya ta ba wa kowa 'yanci, kuma ta ba wa kowa daman faɗan albarkacin bakinsa. Sai dai mutane su kiyaye cin zarafi da abubuwan da bai dace ba, a inda wasu ka mai da cin zarafi hanyar cin abincinsu domin su ɓata wasu suna, su wanke wasu kuma tas da soso da sabulu, ko da kuwa sun fi kowa ƙarya a cikin al'umma. 'Yan Kwankwasiya dai sun ce ba su manta da irin cin zarafin da ya ringa wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, har ma da shan alwashin kawo ƙarshen siyasar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A inda suke cewa abubuwan da suke wakana gare shi yanzu alhakin al'umma ne ya fara kama shi. Domin duk mutumin da ya biye wa son zuciyarsa wajen cin zarafin mutanen kirki, to ko shakka ba zai gama lafiya ba. Har ma aka fara fito da wasu bidiyoyi wanda yake da alaƙa da cin mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Kamar yadda za mu sa muku wannan bidiyon ku gani da idanunku.
Don haka ina so in tabbatar da al'umma, yanzu muka fara adawa da gwamnatin jihar Kano. Ba wannan isa ya hana mu, ba za mu yi adawa da ita ba. Kowaye shi, duk girmansa, duk isarsa, duk barin kasarsa, za mu kalubalance su tun daga kan shi wannan Rabi'u Kwankwaso ɗin. Ai Rabi'u Kwankwaso ba mutunci gare shi ba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wai da Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzare a mutane ido na banza a siyasa. Ai mara kunya ne a siyasa, wannan bai da kunya a siyasa. Don haka za mu yi maganinsa da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sai mun haƙa ramin siyasa, mun binne siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai isa ba da shi da ƴan koransa. Muna nan muna jiran su, kuma zai ɗanɗana kuɗarsu a hannun su kwamanda. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ana maganar mutanen kirki a siyasa, ka zo ka ɗauko wannan duba garin, ka zo ka ce wai shine shugaban Kwankwasiya. Allah ya kiyaye, mu ba bijirarru bane. Mun girma da iyayenmu kuma sun shi mana albarka, ba su ce je ka na ka gani ba. Don haka Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu i fara karɓar adawa a wajen su kwamanda. Ba ma shakka kowa a cikin jama'iyyar watan NNPP, daga manyan su har yaran su, ko da yake akwai masu mutunci a cikin su, suna bi domin dukiyar da suka kashe sun ɗana tarko, dukiyar su ta komo su ci riba, amma ba don manufa wai suna son Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ai sun san shi maƙetaci ne, mumugunci ne a siyasa, sannan ɗan ganin ƙyashi ne. Sannan in kana neman butula a siyasa a duniya ka samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ta ƙare, ba za ka ƙara samun wani ba. Wa me ya abin sha'awa ga Rabi'u Musa Kwankwaso? A ɗaura kashi ko a ɓata igiya, ɗan siyasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso, washe ma za ka ce wa za ka yi wani alfahari da Rabi'u Musa Kwankwaso? Rabi'u Musa Kwankwaso me? Ana maganar mutanen kirki a siyasa, mutanen arziki a siyasa, masu asali a siyasa. Washe za ka taɓo Rabi'u Musa Kwankwaso a asali a siyasa ko a mutunci a siyasa? Ai ka yi aikin banza. Daga ƙarshe ina mana fatan alheri, kuma ina tabbatarwa da 'yan jihar Kano ku zama cikin shiri, matanmu da mazanmu, ƙauyenmu da birninmu, za mu fito, za mu fatattaki gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da Rabi'u Musa Kwankwaso a kan sarakunanmu. Zaman lafiyar gwamnatinsu, ba za su taɓa sarakunanmu ba. Amma idan suka taɓa, duk inda rashin kunya ta kai irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu yi maganin rashin kunyarsa a siyasa, za mu yi maganin taurin kansa a siyasa, za mu ja masa kunne, mu tabbata za mu kori gwamnatin. Sai mun yi fito na fito da su akan kare mutuncin sarakunanmu. Wallahi babu gudu babu jira.
To muna godiya, Alhaji.
Hana Rabi'u Musa Kwankwaso mukami ai alheri ne. Ai bari in gaya ma, Kwankwaso kudumus ne a siyasa. Wallahi kudumus, ka san kudumus?
Wata lalata naman kaza yake. To haka shi ma duk jama'iyyar da ya shiga lalata ta zai yi a siyasance. Shi yasa ba mu yadda ba, kuma ba za a ba shi minista ba. Duk lokacin muna kira ga buɗaɗɗiyar wasiƙa ga mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi ka ɗauki minista ka ba Kwankwaso, na rantse maka da Allah sai mun kawo maka ɓaraka a cikin jama'iyyar APC a arewacin Najeriya.
Ta wace fuska kuke tunanin za ku iya kawo ɓarakar, misali?
Kar ka ɗauka a Kano. Na farko, mutane sun yarda da mu, haka ne, sannan mu ma mun yarda da su, kuma siyasa muke yi don ci gaban talaka, ba don ci gaban mai kuɗi ba. Mu ba 'yan jari hujja ba ne, ‘ya'ya ne na PRP, jikokin NEPU. Don haka maganar son zuciya ba ma tare da ita. Shi isa ka ga cewa za mu kiran mutane kada a yi jama'iyyar APC din, ai ba saukakkiya ba ce.
Wai a shekarar 2027 kake nufi?
Da can ba talata Wa?
A shekarar 2027 kenan ko?
Ai tun daga yanzu za mu hana ta zaman lafiya. Kai ka san yaƙi da kwamanda yaƙi ne na bala'i da baya ƙarewa, ina gaya ma.
Da gwanin naka Kashim Shettima sai ku hana ta zaman lafiya?
Wallahi tallahi, duk da Kashin Shatima, talakawan Najeriya sun fi Kashin Shatima a wajena.
Sai ka tsallake wa Kashim Shettima ka koma gun talakawa.
Wallahi tallahi akan Akan talakawan Najeriya ba wanda ba zan iya tsallakewa ba.
Duk da irin kusanci da kimar da
Akan duk da kusanci da kima da mutunci da nake ganin sa, wallahi tallahi talakan arewa, wallahi tallahi in zauna da shi yafi in zauna da Kashin.
Bayan Kashin fa akwai Sanata Barau.
Eh, akwai Sanata Barau Jibrin, dukkansu ai talakawa a gaban su suke, in dai a wajen kwamanda ne. Kai, bari in gaya ma, wallahi siyasan nan ba dan ina ganin talaka suna samun alherin ta ba, da ba zan yi ta ba.
To amma kwamanda,
Kaga dai yanzu karana ya kai tsaikon da za samu dukkan abin da nake so a siyasa, amma idan ba a kyautata talaka ba, wallahi ni ba na jin daɗi, kuma raina yake ɓaci, kuma nake kwana da damuwa, in tashi da damuwa, saboda talaka dai duk ƙaryar ɗan siyasa ta talaka ce, kowaye shi, daga kan shugaban ƙasa a Ahmad Bola Tinubu, bakin zaɓarsa aka yi a ɓangaren sa ba, amma kuma muka zo nan arewa muka faɗi talakawan su zo su zaɓe shi, suka zaɓe shi. Kai ka san irin gwagwarmayar da na yi akan Ahmad Bola Tinubu.
To amma abin da ake kalla cewar tun
A zo a zaɓe shi.
To masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu iya cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda wannan rikicin zai kaya. Domin kuwa kowa ya san akwai rikici a ƙasa. Don al'amarin na Barki Kamanda da wahala ya wuce haka ba tare da an samu wasu hargitsi da cece-kuce ba, kamar yadda aka fara yin shi yanzu a kafan sada zumunta. Muna nan muna jira mu ji wani irin mataki za a ɗauka dangane da wannan cin zarafi da aka yi masa, ko kuwa za ta wuce ne ba tare da an ɗauki wani matakin da ya dace ba. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi.